Dama shi tun wajen kusan wata ɗaya ma da ya wuce, shi kamar ma an nuna mashi mutuwar nashi ne. Da ɗan gida da baƙo, wanda ya zo shi, wallahi sai wasiya ne kawai. A yi zumunci, a kula da 'yan uwa, a kula da zumunci. Kuma kowa zo wajenka, kar ka rena baƙo, kar ka rena kaza, kar ka rena kaza. Kullum aikin kenan. Wallahi kuma har aka kai shi Kaduna, ana sa ran za su tafi ƙasan waje kan maganar magani ma duba shi. To tun da ya bar, tun da ya ɗaga ƙafa ya ɗago, don an ɗan riƙe shi naka da kan shi ya shiga mota ma. Wallahi yana ta salati har ya cika, har ya kuma ga Allah yana ta salati. Kullum sai ta gaya mana cewa to mu fa inda muka fito da nisa, mun riga mun yi nisa, kayan mu yana kanmu ne. Sai ya ce saura ƙiris mu sauke kayan mu. Ashe duk mutuwan ne take yake ta ganin tana ta zuwa da sauran haka da sauran. Duk lokacin da ka je sai dinga ɗauko maka labarin tun yana ƙarami, da kai haƙuri da rayuwa, da duk wanda zo tare da kai ka zauna da shi tsakanin da Allah, kar ka zauna da mutum cikin munafunci. In kana son ka yi arziki, to kar ka yadda, kar ka kwanta da sinarama a cikin zuciyanka. Duk abin da mutum ya maka, ka saka mashi da alkhairi. Kullum abin da yake faɗa mana kenan. Kuma wallahi ni dai a rayuwana tun da nake, banda dai aikin Maka, wallahi ban taɓa ganin ruwan ɗan adam irin na wannan jana'iza nashi ba.
Jana'izar shi ta ba expression.
Wallahi tallahi, gaskiya abun Dan waɗansu ma suna cewa anya ba aljanu a cikin nan da mala'iku. Tun daga ƙofar fada ba har wajen kasuwan Zaria.
Mutane ne.
Tun daga ƙofar fada har wajen kasuwan Amaru.
Tun daga ciki za ka Ce ba ƙofa ba.
Ka san mun yawa da kai haɗuwar mata yiwuwa.
To ina za mu haɗu?
Ka san lokacin da aka zo da gawan nashi, mu muna wajen ƙofar ɗakin shi, sai aka sa shi wani ɗaki da yake sauke baƙi. Dama tun daga can aka mishi wankan shi, aka mishi komai. Wallahi ni dai kawai tun da na gan shi a kwance a cikin makara kawai hawaye ke zubo. Har aka je aka yi sallah. To sai aka zo aka ce a yi fitar da sarki fa waje a yi sallah ba zai yi ba.
Ka san
Ni ban san jama'a sun taru ba, tunda ni tun ƙarfe 12 muke fada.
Kuke fada.
Eh, har aka jana'iza muna cikin fada. Ashe jama'a ɓarkowa suke yi, ɓarkowa suke yi. Kai har kusan nan fa layin nan da za ku shigo fa, sai dai kaga mutum kawai ka jingina a shi kawai ka ce Allahu akbar. Wannan sai dai kawai dai sun yi sallah ne dai haka, sai dai a ce Allah Duk inda yake kawai sahu haka aka yi wallahi, saboda yawan ɗan adam wallahi.
An ce kawai da inda mutum yake.
Wallahi ai mu dai kan ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya, Allah sai godiya. Kuma tana ma ita sarauta Allah yakan ba da ta ga wanda ya so ne. Kawai yanzu fatan mana alkhairi, Ubangiji Allah ba wanda ya tausayi maka ya kamanta, dan ba za mu samu kaman shi ba.
Gaskiya.
Sai dai kawai mu ce Ubangiji Allah ba mu wanda zai kamanta mana, ko ma a wani gida ne, ko a gidanmu ne, ko a wani gida ne dai, muna neman alkhairi ne. Abun ba a cewa komai. Wallahi. Kwana ya ƙare. Kwana ya ƙare. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Ai jiya da ka bugo mana tare da Isa. Muna da ni da shi da Jibril muna zaune muna fira. A lokacin ma na je gaban shi haka ina kuka. Ina da Isa yanzu shi kenan sarautar nan kaza kaza, sai ce ranka dai. Ya kake haka? Ni fa ƙaninka ne. Ya kake haka? Yace Allah ka bar komai ga Allah. Ka bar komai ga Allah.
Ka ce mai gidan ɗan Madami zai fi ganewa.
Ce mai gidan ɗan Madami. Ka san gidan ɗan Madami ai?
Muka dinga muka tafi da shi, muka tafi da shi haka yana ɗan kwantar mu da hankali.
Ka san gidan ɗan Madami?
Marigayi.
Sannan na ɗan samu, ka san shi ɗan Isa.
Eh, mara gidan Musa Iya.
Ka san ɗan Isa yaro ne ƙarami, amma Allah ya ba shi Allah ya ba shi basira na zama da jama'a da kuma kaifin tunani a tare da shi wallahi.
Wajen gidan Musa Iya ba.
Abin sai dai godiya kawai wallahi. Wallahi sai kuma ruman za ka ta ji na jama'a.
Har yanzu dai ba a ce.
Wannan ya ce an ba Turaki, wannan ya ce an ba Iya, wannan ya ce an ba Yarima.
Manyan ƙasar sun sa da interest akan abin.
Ko ki har yanzu dai ba a bayar ba.
Har ba wanda aka ba.
Shugaban ƙasa ba wannan yake so Yarima.
Amma gashi nan sai posting ake ta yi.
Sai ina zaune.
An ba
Abu ita sarautar Zaria tana da bambanci da na kowane masarauta.
sauran ƙasashe Garuruwa gaskiya, dan wani sake gida biyu ne ko gida ɗaya ma.
Saboda mu muna da gida Mu muna da gidaje da yawa.
Mu muna da gida da yawa.
Muna da gidan Mallawa, gidan su wannan yaran. Muna da gidan Katsinawa, gidanmu wanda sannan sai Sullubawa, sannan sai Bare-bari.
Gidan ku kenan da Eh, gidan ku
Ba gidan Kanawa.
Wancan ba.
Aminai ne wayannan.
Ba gidan Kanawa.
Sai dai aminci.
Ai shi ma Kano ma da sarkin Kano ya zama sarki, ai ba ɗan Kano ba ne.
Mutumin Zaria ne, dan Kusalla ne.
Wai sarkin Kano?
Dan Kusalla ne.
Dan Getsa ne, ranka ya daɗe.
A'a.
Wanda
Wanne a ciki?
Ba wanda ya zama wanda ya zama
Na da ko na yanzu?
Ai tun farko ma.
Marigayi Ado Bayero.
Ok, na ɗauka su.
Asalin su
A'a, tun Ibrahim Daban shi yake maka bayani.
Yan Kusalla ne.
Ibrahim Daban ma.
Yasa kai shi fari ba.
Shi sarki.
Wato ka gane?
Ina ne Kusalla?
Ai abin zagayawa ya koma guri ɗaya. Ita Kanan daga nan ta hito, nan ɗin kuma ta hito daga Katsina. Ka ji da abin yake.
Kanan?
Daga A'a, Katsina ta haifi nan, nan ce ta haifi Kano.
Kanan ce ta fito daga nan? Abinda ban gane ba.
Ai ba zai tafi.
Wai ita Kanan ce ta fito daga ina?
Ba zai gane kira.
Ita Kanan?
Eh.
Ko ce ta wuce ko?
Ta je aka kai ta can ba.
O, ita Kanan.
Wai ka a ce masu ciki.
Yawo judge. Yawo judge. To, amma dai wa zai haɗa birni da wannan da karkara, ka gane?
A'a.
A ce Kano kuma da Zaria, kaga ai.
Shi fa sarki, wallahi idan ka je gaban shi, duk wani labarin da ake za a baka, sai dai kuma ta ga maka iyakacin abin da ya ji ko abu iyakacin abin da ya gani haka sauransu. Amma wallahi tallahi sarki ya wuce duk yadda mutum yake tunani. Shi sarki shi kanshi wato mu'jiza ne daga Allah, wata tsoka ce a jikin shi wanda yake shi ma ba wai shi halicci kanshi da ita ba, ba kuma shi kawai daga Allah ne. Tun yana ƙarami in sarki na baka labarin shi, wallahi sai kai kuka, irin abubuwa da ya gani a rayuwar shi.
Gwagwarmaya ta rayuwa.
Shi tun ma akwai lokacin shi tun daga lokacin da maciji ya zo na wuyan shi ya zo kan shi ya fasa kai cikin ya tana shi ma zai zama wani abu a duniya.
Kuma tun
Yana ƙarami na irin ka je daji wajen cikin gona ka samu irin gero haka nan, irin da ake gasa ana cewa tumu ɗin nan.
Tumu ba.
To ya je ya kar ya kamo giran haka, ashe da maciji aka yi, macijin kawai sai biyo hannun shi shar kawai biyo ta wuyan shi ya dinga naɗe shi sai da ya zo har wajen kan shi. Da ya zo wajen kan nashi ya fasa kai ya kuma sauka a kan shi ya tafi ba tare da ya sare shi ba tare da ya kwana ba. Kuma tun yana ƙarami ga irin manya-manyan malamai suna mai albishir da shi fa sarki ne. Kai shi a ran da aka haife shi lokacin baban Maniru Jafaru. Sarki Jafaru, eh. Ana haihuwan shi yana fita duniya da ya kuka sai zuma ta kewaye gidan. Kuma da ita ta faɗi a wuyan shi. Har ya mutu zuman nan tana nan. Wani lokacin kun je gaishe shi zai ce muku shi ku ba za ku ji zuwanta ba, amma ya ji zuwanta lokacin zai ce maza to na gode, na gode, maza a tafi, maza a tafi.
Shi
Sarki ba, Sarkin Zazzau. Da lokacin da aka haife shi din da zuma ta kewaye gidan, sai shi kakanmu Idrisu sai je ga ma Sarki Jafaru ya sun kwa turan sarki na samu karuwa a gidana, amma kuma gidana ba shiga ba fita, zuma ta kewaye gidana kuma ba ta harbi kowa ba, amma sai kuka suke kiwu caba caba Eh.
Sarki a cikin gidan gaba ɗaya.
Kuma sannan har ya zama sarki, kuma duk inda za shi wani lokaci za ga tana bin shi wannan zuma.
Ko ba ta
Kaga duk irin wani abun kawai Allah halicci Mu'jiza ne.
Mu'jiza ne kawai, baiwa ce na Ubangiji.
Allah halicci da abun. Kuma tun da ake a Zaria ba a taɓa samun sarkin da ya yi tsawon shekaru da cikakken lafiya irin mai martaba Sarkin Zazzau.
Babu, baya ba wanda ya shiga.
Kuma ba a taɓa samun mai haƙuri irin shi ba.
Ƙwarai.
Idan kai malami ne ka ɗauki lasifika kana zage-zage, idan mu 'ya'ya muka ji a ran bai tun muka ji ba za mu iya daure mu ci za mu je mai da martani, sai ce a'a, wataƙila neman abinci ne, ku ƙyale shi mana, ba za mu san lokacin da zai sa a kira shi ba. A baka riga, a baka abinci, a ce ka hoto wannan zaka je umara, kana dawo umara ce zaka tafi aiki maka, zagi ya ƙare. Kullum aikin da yake kenan. Sometimes da yake ni in sarki za shi Abuja, wani lokaci ina shiga motoci in bi su convoy, wani lokaci ina tuƙa yana tun ma lokacin mahaifinmu da yake ni mahaifina uwansu ɗaya ubansu ɗaya, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifina, don su biyu na ɗakin su maza, daga mahaifina sai Sarkin Zazzau. To idan za su yi tafiyan wani lokaci tun lokacin mahaifina ina bin su. Akwai wani masallaci duk dai kun san shi a hanyar nan jiyar ina haka wanda ga masallacin mai tafiyan nan ga ana
Na jeran nan mai dan husumiyan nan.
An yi islamiyya da waye waye. Wallahi duk ran da muka je ba wani ke ban labari ne a gabana ne, tun da lokacin za mu sallama sarki na gabana haka ina bayan shi. Wallahi tallahi duk lokacin muka je malam sai sarki aji musu miliyan 1, miliyan 1.5.
A masallaci.
Na gyaran masallaci. Ka duk ranar duniya sarki in bai kashe kuɗi ba, bai kashe miliyan 2 duk ranar duniya.
Alheri.
Duk wallahi. Kuma duk sarkin da ya zo nan ba an soke za ka tafi sai an zuba kuɗi a envelope.
A cikin sarakuna mai 500,000, mai 200,000, mai 300,000, kuɗin mai da haka da sauransu, kar dai ka sha wahala a hanya kai da yaranka. Kullum aikin kenan har sarki kuma, har sarki kuma ga Allah.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin, amin. Ai Zaria an yi Ba
An rusa mana.
Ba Zaria kaɗai ba ne.
Wallahi.
Arewa ce
Da Afirka gaba ɗaya.
Wallahi. Wallahi. Ai shi sarki kirkin shi. Yanzu ka duba an yi, an yi, an yi masu sai da sayarwa a ƙofar fadan nan. An buga, an buga, an
Ta da kasuwan nan bayan da gwamnati ya tada ya ce abinci suke nema. In ka zo fada a kai ka gani ma kai ba sai an baka.
za mu ba su, An yi, an yi, an yi, sarki ake a bas. Kai sarki ina jin biyo ta saura sati ɗaya da su ma irin jikin shi ɗan motsa haka da sauransu. Jama'a suna ta zuwa wajen sa sun sha, ana koran jama'a. Saboda shi babban in kana son ka tashi hankali sarki a duniya bai ji motsin mutane kusa da shi ba. In kana neman tashi hankali da shi sai fara cewa me nema mutane. In ka zo kana koran mutane ka ƙyale su mana, ran da bani wajen wa za su zo. Kullum aikin sarki kenan, kullum, wallahi kullum. To shi yasa gaskiya a cikin mu, dan waɗanda suka samu hawan jini akan mutuwar sarki ma suna da yawan gaske, gaskiya. Saboda in ka tuna irin abubuwan da yake, ka kamar nan gidan ma, duk sallan duniya, ka kama na da girma na da aikina na gwamnati, amma duk sallan duniya wallahi sarki sai ya bani rigan sallah da kuɗin hula da kuɗin takalmi. Amma ƴaƴana, amma matan da muka auro daga wani guri. Kuma duk cikin zuri'anmu da zarar matanka ta haihu sarki zai ba, shine zai ba matanka zanin sallah, a zanin suna, kuma shi zai sayi rago. Zuri'anmu ko wallahi idan aka ce an yi sallah, za mu je ma sarki barka da sallah da ban gajiya, kuma duk yau na namu sai ba mu goron sallah. Wani lokaci ba mu 500,000, wani lokaci ba mu 300,000, ne da wasa da raja. To, kun kamun goron sallah ne? Wa alaikum salam. Kun kamun goron sallah ne? Kun a Kasimu, bismillah mana.
Bismillah. Maji daɗi. Maji daɗi, bismillah.
Kun kamun goron sallah ne?
Ana ji muryar ne.
Na ce ai mun zo mu samu albarkan sarki.
Barka ka dai.
Ya sawa mu goron sallah. Sai ta ga ɗauko briefcase ɗin shi. Ya ba kuɗi. Ya babba mu. Kullum aikin kenan wallahi.
Assalamu alaikum. Ko lafiya? Lafiya lau.
Kullum aikin kenan. Wallahi tallahi.
Maji daɗi, a kwanan iyalin.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya sa ya kunna halayensa.
Wallahi. Kuma duk sallar duniya, azumi da layya ɗin nan, sai an kawo mana sa kamar na 250,000 ko dubu, duk sallan duniya. To ya mutum ba zai kuka ba? Kuma wallahi tirela biyu, ka san duk girman tirela, to tirela biyu na raguna wallahi ba isan sarki. Wai ba mutane ragon layya. Tirela biyu na gero wallahi ba isan shi yadda ke ba jama'a irin gero da shuga da madara, kuɗin madara ya baka gero, ya baka abin da zaka ci ba kai abin da. To shi sa kullum muka ji sai ya riƙa mana faɗa, ya ce wallahi ba ka samu sai ka ba da. Ya ce ina zaune a gida, ina zaune ana kuɗi yake biyo ni, saboda ni mai kyauta ne. Wallahi sarki ya yi abu. Wallahi, wallahi Allah ya taimake shi. Sarki ne kawai sai dai baƙin cikin da ya samu da kuma ka san yadda rai yake in ka saba da rai. Amma sarki da abin da ake yi, da abin da ake so a samu duniya da lahira, sarki ana kyautata ya samu duniya shi ya samu lahiran shi. Wallahi tallahi. Dan wallahi tsakanin da Allah, in dai ba taron Arfa ba, to ba kamanta wannan taron da mutuwan sarki. Tun Najeriya ba taɓa samun wannan taron jama'an ba. Wallahi. Ai mun ga abu. Kuma ka ji wani ikon Allah, malaha. Lokacin da ana jana'iza. Ina irin wani tsuntsun da ake mai fari da baƙin nan, hankaka ake takumi. Wallahi suka zo ƙofar ɗakin shi, babban yana sama, sauran kuma suka yi layi a gaban tsuntsun shi ma. Kuma wannan tauri tana ta yawo. Allah dai haka, Allah kaddara dai kawai wallahi.
Allah ya gafarta mashi. Allah kyauta namu zuwa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa annabi ya sa ya zuwa shi. Kuma da muka yi saura, Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Assalamu alaikum. Salam.
Insha Allah.
Amin, amin, amin.
Lafiya lau. Gidan ɗan Isa.
Wa alaikum salam. Ba ka ji na ni?
Na'am.
Oga Ibrahim. Shiga ciki faɗa masa ta'aziyya.
To shi kenan.
Na'am.
Haka.
Lafiya ƙalau wallahi.
Da waɗansu duk ba sa
A ba mene?
Wallahi sai alkhairi.
Mai je.